Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sace Hamdiya a Sokoto. Fitacciyar 'yar gwagwarmayar nan 'yar asalin jihar Sokoto, wato Hamdiya Sidi Sharif, ta haɗu da wani ibtila'i wadda a yanzu haka an neme ta sama ko ƙasa an rasa ta a cikin jihar Sokoto, wato ta ɓace ɓat, wadda ake zargin cewa ɓacewar tata tana da alaƙa da rigimar da take faruwa tsakaninta da gwamnan jihar Sokoto, wato Ahmad Ali. Hamdiya dai ba baƙuwa ba ce, domin ko kusan kowa ya san labarinta, wadda ta fito a watannin baya a fusace ta aika wa gwamnan jihar Sokoton saƙo Ahmad Ali akan yadda rashin tsaro ya addabi jihar da kuma yadda gwamnan yake nuna halin ko in kula akan matsalar. Tun kafin Hamdiya ta bayyana wannan maganar, tuntuni wasu rahotanni sun riga sun bayyana irin abin da ta faɗa, wato abin da ke faruwa a yankin Sabon Birnin Daji na jihar Sokoto, wanda aka ce 'yan ta'adda sun mamaye garin, sun mayar da garin gaba ɗaya ya zama nasu. Idan yamma ta yi, dole duk mazauna garin sai sun yi hijira zuwa wani garin kafin wayewar gari. Duk wanda kuma ya zauna ya ƙi yin hijira har magariba ta fara yi, to sunansa matacce. Domin kullum idan dare ya yi, 'yan ta'adda suna shiga garin, kuma duk wanda suka tarar sai sun kashe shi. Walau mace ko namiji, walau yaro ko babba. Sannan a dai garin ne aka ce 'yan ta'adda suna cin zarafin mazauna garin fiye da kima, domin sukan samu uba da uwa suna ji suna gani su kwanta da 'yarsu a gabansu su yi mata fyaɗe. Wato sukan yi wa 'ya'ya mata fyaɗe a kan idon iyayensu, a gaban iyayensu, kuma ba abin da iyayen nasu za su yi. Sannan kuma 'yan ta'addan sukan ɓalla ƙofar gidan mutum magidanci su shiga ciki, su samu matarsa su yi mata fyaɗe kuma a kan idon mijinta a gabansa, yana kallo yana kuka ba abin da zai yi, domin da ya yi wani yunƙuri za a fasa mai kai da bindiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da ke faruwa, akwai shugaban ƙasa a ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, sannan akwai gwamna a jihar wanda shine Ahmad Ali, wanda kuma aka ce babu wani jami'in gwamnati tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa gwamnan da 'yan majalisu da shugaban ƙaramar hukuma zuwa kansila, babu wanda ya je wannan ƙauyen domin ya jajanta musu kan abin da ke faruwa. To akan wannan ne dai Hamdiya a matsayinta na 'yar asalin jihar Sokoto ta je gurin da wannan abu ke faruwa, ta yi bidiyo kuma a gaban mutanen garin, wanda a cikin tsananin fushin fusata Hamdiya ta aika wa gwamnan jihar wato Ahmad Ali zazzafan saƙo, inda ta tambayi gwamnan akan cewa idan shi ne aka hauro gidansa aka yi matarsa fyaɗe a gabansa ya zai ji, ko kuma a hauro gidansa a wai 'yarsa ta cikinsa fyaɗe akan idonsa yana ji yana gani ya zai ji. Bari mu tuna muku da bidiyon kafin mu ɗora a labarin.
Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka, kai ma da zuciya a ƙirjinka, ya za ka ji? Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da 'yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce a kan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir ƙaramar hukuma ce a local government Wurno, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa a Sabon Birnin Daji ko sorry, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar. An yi zaɓe a mazaɓar. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da a ce ina ɗaya daga cikin matasan da ke mulkin wannan ƙauyen, a duk lokacin da hakan ta faru Sakkwatin zan shiga in je mene. Akwai gidaje guda 500 da ake da su a Sokoto, ana rarraba ma'aikata, akwai waɗanda babu kowa a ciki. Allah ku je ku balla su ku shiga ku zauna, idan aka gaji da ku a baku masauki. Yan gudun hijira ga su nan suna yawo a Sokoto State. Kun sani idan na ƙauye ba su san hanyar shiga birni ba, su waɗanda suka yi kasa da shigar an sani, an sani.
To tun dai daga kan wannan bidiyo da Hamdiya ta yi, ta fara shiga matsala da tashin hankali iri daban-daban. An farauci rayuwarta, an nema a kashe ta ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Kawai Allah ne ke tseratar da ita, domin Allah ya riga ya da kwananta a gaba. Wanda duk abubuwan kuma da suke faruwa da ita ake zargin cewa da sa hannun gwamnan jihar wato Ahmad Ali a ciki. Har daga ƙarshe ma Ordinary President wato Ahmad Isa mai shirin Brekete Family ya ɗauke ta aiki.
Domin ta samu ƙarfin gwiwar ci gaba da yaƙi na ƙwato haƙƙin al'ummarta. To a yau ɗin nan ne kuma lauya mai zaman kansa a jihar Kano kuma lauyan Hamdiyya, wato Barista Abba Hikima, ya wallafa wata sanarwa akan shafinsa na Facebook inda ya tabbatar da cewa Hamdiyya ta ɓace, an neme ta an rasa. Ga dai rubutun da Abba Hikima ya wallafa a shafin nasa. Tun jiya da ƙarfe 10 na safe ba a ga Hamdiyya ba. Ta fita siyan kayan abinci a cikin garin Sokoto, har yanzu ba ɗuriyarta. Mun sanar da 'yan sandan Sokoto tintini. Shafin DW Hausa ya tattauna kai tsaye da lauyan Hamdiyya ta wayar tarho, wato Barista Abba Hikima, inda Abba Hikima ya ƙarin bayani akan wannan kitimurmura da ke faruwa.
DW Hausa ta samu tattaunawa ta musamman da Barista Abba Hikima Fage, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Hamdiyya Sidi Sharif da ake shari'a tsakaninsu da gwamnatin jihar Sokoto akan zargin batanta da ake zargin cewa ta bata tun safiyar Talatar makon nan. Barista Abba Hikima Fage, wani ƙarin haske za ka mana dangane da batan ita Hamdiyya Sidi Sharif?
Tun jiya da ƙarfe 10 na safe aka aiki Hamdiya ta yi ta cefane, tun lokacin ba a ganta ba har yanzu magana da muke da kai. Kuma wannan abu ya faru duk da cewa yau ne zaman kotun Hamdiya. Sanin da nama Hamdiya da yanzu take ɗar da wannan abin shari'a, ba yadda za a yi ko ita ma je ta zauna a gida daga safe dare har yayi a kwana bata zo gida ba. Bare kuma magana muke ta yanzu ƙarfe nawa misali, kuma yau ne shari'ar ta. Saboda haka sakamakon wannan abun ma, duk da cewa kuma yau muke buƙatar ma mu ɗauki witness mai muhimmanci, yau rana ce muhimmancin gaske a shari'ar ta. Ni da kaina tun jiya nake magana akan yadda za a yi a ɗauko wato wanda za su wakilce ni, domin ina China, wanda za su wakilce ma ta waya da su akan yadda in sun zo za su yi yau a kotu. Kuma wannan labari muka samu yanzu, to daga shi lauyan da ke can shi ke tabbatar min cewa kotun ma an ɗaga sakamakon rashin ganin ta. Ba ma maganar case muke ba mu yanzu, maganar Hamdiya muke da lafiyar tana ina. Yanzu ya fi 24 hours, 30 hours ake magana yanzu, har yanzu ba. Mun sanar da hukumar 'yan sanda da mahaifiyarta da 'yar uwarta, sun je sun sanar da hukumar 'yan sanda, kuma sun yi noting, amma abin da suke faɗa shine su ba su declaring ɗin Hamdiya missing ba sai bayan awa 48. Wannan shine abin da ke faruwa. Abin da muke tabbatarwa kanmu shine duk inda Hamdiya take ba a cikin lafiya take ba, domin ta kwana ba a gida ba kuma a cikin ranar da ta fi kamata ta zama a gida. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina son in tuna mutane cewa yarinyar nan fa dama tun kafin yanzu an taɓa kidnapping ɗinta. An yi abducting ɗinta, aka yi mata abubuwan da za a yi mata, aka shaƙe ta cikin jini, aka bar ta Allah da sai rayuwarta a wannan gari. Tun da aka yi wannan abin zuwa yanzu, har yanzu ba a yi komai ba. Har yanzu da hukumar 'yan sandan Sokoto da hukumar jami'an tsaro na farin kaya DSS har yanzu ba su buɗe bincike ba domin kamo mutanen da aka yi wannan. Kuma dama mu akwai wanda muke zargi a cikin wannan abubuwa. Muna zargin mutanen gwamnati domin gwamnati ta taɓa, bayan taɓa gwamnati ne wannan abin ya same ta. Yanzu kuma ba a yi komai akan abin da aka mata da ba wanda rayuwarta aka nema. An gurfanar da yarinyar nan a gaban kotu ana zargin ta akan wani frivolous offense. Yanzu kuma ana cikin wannan, kuma yanzu an nemi yarinyar nan tun jiya a rasa. Saboda haka muna kira da babban murya ga gwamnatin Sokoto, inda za a je a nemo Hamdiya su je su nemo, aikin su. Muna kira ga jami'an tsaro kowanne iri ne su je su nemo Hamdiya duk inda take. Idan ba mu ga Hamdiya ba, abin da za mu fara zargi shine da hannun gwamnati da hannun hukumomin tsaro a cikin wannan, ko ta hanyar sakaci ko ta hanyar ganganci, domin a Najeriya ba abin da ba iya faruwa.
Mun ɗauko muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin mutane akan wannan al'amari, inda wani mai suna Al'amin Adam ya ce, Subhanallah, ai idan ba Allah ne ya tsare wannan yarinyar ba, sai sun ga bayanta wallahi. Gwamnan Sokoto ba na ƙaunarsa ko kaɗan. Ita kuma wata mai suna Marainiya ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai wannan wacce irin musiba ce, duk 'yan ta'addan da suke Sokoto ba a ganin su sai 'yan gwagwarmaya? A halin yanzu dai kusan kowa ya zira ido yana jira ya ga abin da zai faru da Hamdiyya, wato ana ji, ana gani, ana kuma sauraro.